Wanda bai san wannan ba bai sani ba, san Sheikh Abdul Jabbar ya yake ba dangane da wannan sana'a din. Fa waqa fi hadha al-khata al-fadih, saboda haka ne ya faɗa cikin wannan kuskuren mabannaci min tad'if al-hadith sahih, na raunata hadisi ingantacce. Kun gani? Saboda haka sai ya dage akan cewa hadisin sakalan ingantaccen hadisi ne. Wannan ya wadatar da ni. To amma in ka je wani wuri kuma sai ka ga yayi abin da baka so sosan gasken gaske, kaman imani da cewa iyayen annabi kafirai ne suna cikin wuta saboda hadisi ya inganta a cikin Muslim. Albani da same wannan Albani shine kuma a nan wurin a mausuwa din shi juzi'i na 3 sai yake cewa ala anna man mata fil jahiliyati mushrikan fa huwa fil nar, cewa duk wanda ya mutu a cikin jahiliya a matsayin shi na mushriki, iyayen annabi ne ko ba iyayen annabi ba ne, yana cikin wuta. Akan wannan kaida ya dogara. Walaysa min ahli fatra, baya daga cikin ma'abota fatra, shi dan wuta ne kawai. Kama yadhunnu kathiru minan nas, kamar yadda da yawa daga cikin mutane suke tsammani cewa yan suna cikin ahlul fatra, ba haka ba ne, mushrikai ne kuma yan wuta ne. Kamar yadda da yawa daga cikin mutane suka ɗauka cewa su iyayen annabi dai ahlul fatra ne, saboda haka yan aljanna ne. Wa bi khassa ash-shi'a minhum, musamman ma yan shi'a su sun ɗauka, alhamdu wannan shaida mai kyau yaba yan shi'a, ya ce musamman yan shi'a su sun ɗauka cewa wa'annan yan ahlul fatra ne hadda iyayen annabi, saboda haka su yan aljanna ne, musamman yan shi'a. Wa man ta'athara bihim min as-sunna, da kuma wanda suka tasirantu da yan shi'a daga cikin yan sunna. To in baka karatu duk ya za ka ga waɗannan abubuwan, haka iya ƙayawa mutum yanda yake. Dole sai ya da kai akan komi. In baka karatu ya za ka gane wannan? Sai ya ce wa'alam ayyuhal akhil muslim, na ya tsallake mai yawa, kuma ka sani ya kai dan uwan musulmi, anna ba'd an-nas al-yawm, cewa wasu daga cikin mutane a yau wa qabla al-yawm, kuma ma kafin yau, lasti idada bi indahum, ba a shirye suke ba likabuli hadha al-hadith, hadhihi al-ahadith as-sahiha, ba a shirye suke ba su karɓi wayannan ingantattun hadisan. Ga su ingantattu a cikin Muslim, kuma sun zo sun ce iyayen annabi suna wuta, amma su sun ƙi yadda saboda atifa. To wannan rashin yaddan shi akan kanshi ma kafirci ne. Annabi ya ce iyayen shi na wuta, kai ka ce ba haka ba. Kun gane abin da nake nufi? Ya dogara akan ingancin hadisin, akan ka'idojin shi, kai kuma akan ka'idojin ka hadisin bai inganta ba, ko da a Muslim yake. Kun gane abin da nake nufi? Kun gane abin da nake nufi? To shi wannan Albani din, bari ku ji yadda malamai suke kimanta shi. Allah sa an gani. Yana daga cikin manya-manyan malamai. Bari ku ji abin da Sheikh bin Baz ya ce dangane da shi a cikin 'yan salafiya. Ku ga ya suke kallon shi. Saboda za ku yi magana a tsakankanin 'yan salafiya, ku sani ya suke kallon wanda kuke magana a kan shi. Ku gani ya fi malamanku, ya fi yadda ku kuke kallon malamanku. A Shekul Albani a wurin salafiyin wanda suka yarda da shi, ya fi mafi girman malamin da kake zamani a cikin malamanka. Wato a zuciyarka, girman malami a cikin zuciyarka bai kai girman shi ba a wurinsu. Ka gane, ka gane. Sheikh bin Baz, Abdulaziz ibn Baz yana cewa ma ra'aitu tahta adimis sama'i aliman bil hadith fil asr al hadith مثل العلامة Muhammad Nasiruddin Albani. Ban gani ba a ƙarƙashin sama, wato a doron ƙasa. Ban gani ba a doron ƙasa wani masanin hadisi a wannan zamanin namu da muke daga ciki kaman al'allama Muhammad Nasiruddin Albani. Bin Baz ya wannan shaidar. Yana cewa wato kenan ya fi shi.
Ban san ko kara ka ga wani malami a cikin malaman Shi'a sai ka ce a doron ƙasa baka ga wani malamin da yake ya kai shi ba. Ba kai ba nake nufi, malaman hadisi, masana hadisi a duniyar Shi'a su ba da haka. A samu shaida irin wannan daga malami irin wannan muƙabil ɗin shi a duniyar Shi'a akan wani malamin Shi'a. Kun fahimce ni sosai? Ku gane, ku gane. Wasu ila Ibn Baz, kuma an tambayi Ibn Baz, ba wai kai ka yadda ko baka yadda ba, bai da muhimmanci. Yadda ka da rashin yadda ka ba su da tasiri. Abin da nake nufi kenan. Kuma an tambayi Ibn Baz haula hadisi Rasulillah, dangane da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inna Allah yab'athu li hadhihi al-ummati ala ra'si kulli ma'ati sanatin man yujaddidu laha dinaha. Hakika Allah subhanahu wata'ala yana tayarwa a cikin wannan al'umma akan ƙarshen kowace shekara 100 wani wanda zai sabunta mata addininta. Bai dame da ba ka yarda da hadisin ko baka yarda da hadisin ba, kwata kwata ba da kai nake magana ba, ba akan wai mabaninka nake magana ba, akan mabaninsu nake magana. Kun lura? Bin Baz an tambaye shi akan wannan hadisin cewa kowace shekara 100 Allah yana tayan ma al'umman nan wanda zai jaddada mata, zai sabunta mata addininta. Sai aka ce mashi man mujaddidu hadal qarn, wane ne mujaddidin wannan karnin? Faƙala sai ce a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Sai ce shine a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani huwa mujaddidu hadal asr fi dhanni, shine mujaddidin wannan zamanin a zatona, wallahu a'lam, kuma Allah shi yafi sani. Kima shi kenan. Wa qala Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin, sannan a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin a cikin duniyar salafiyya, wa'annan su ne a alam. Kun lura? Ya ce fallazi araftuhu min an Sheikh min khilali ijtima'i bihi, kuma abin da na sani dangane da Sheikhul Albani albarkacin haɗuwa ta da shi, wa huwa qalil, kuma haɗuwar ba ta da yawa sosai. Abin da na sani a cikin takaitatta haɗuwa ta da shi, annahu harisun jiddan alal amali bi sunna, shine cewa shi mai kwaɗayi ne sosai akan ya aiki da sunna. Uthaymin ya mashi wannan shaidar. Wa muharabatil biɗa, da kuma yaƙar biɗa, sawa'un kana fil aqidati am fil amal, duk ɗaya ne ko a cikin aqida ko a cikin aiki. Amma min khilali qira'ati, to wannan dangane da haɗuwa da shi kenan da mu'amala. Amma dangane da karatu da na yi limu'allafatihi, na abubuwan da ya rubuta kuwa, faqad araftu anhu dhalika, to na ƙara gane wannan ma, na gane wannan ma a ciki. Wa annahu dhu ilmin jammin fil hadith, kuma na fahimta akan cewa shi mai ilimi ne sosai a hadisi, riwayatan wa dirayatan, a riwaya da kuma a sanin fassaran hadisi din. Wa anna Allah ta'ala qad nafa'a fi ma katabahu kathiran minan nas, kuma na sani akan cewa Allah ta'ala ya amfani da yawa daga cikin mutane daga abin da ya rubuta, min haithul ilmi, ta ɓangaren ilimi, wa min haithul minhaj, da kuma ta ɓangaren manhajin da yake bi, wal ittijah ila ilmi hadith, da kuma ta ɓangaren mafuskantar shi ya zuwa ga ilimin hadisi. Wa hadhihi thamaratun kabiratun lil muslimin, wannan sakamako ne mai yawa mai girma ga musulmi. Walillahi alhamdu, kuma godiya na tare da Allah. Amma min haythu tahqiqat al-ilmiyya al-hadithiyya, to amma in ko ka tafi ne a ɓangaren tahqiqi da bincike na ilimi wanda yake na hadisi, fanahika bihi, to ka shaidinka da shi. Kun gane yadda suka ɗauke shi? Kun gane ni sosai? Wa qala Sheikh Hamud ibn Abdullah ibn Tuwaijiri, Ibn Tuwaijiri yana cewa al-Albani al'an alamun ala sunna. Shikenan, Albani a yanzu shi alami ne akan sunna. In ka ce Albani kaman ka ce a sunna, alamun ala sunna. At-ta'nu fihi, suka Albani, i'anatun ala ta'ni fi sunna, taimakawa ne akan suka sunna. In ka soki Albani, Ka soki sunna. Ibn Tuwaijiri su ne a alam a wannan duniyar. Wa qala Sheikh Muqbil Alwadi'i: wallazi a'taqiduhu wa adinu Allah bihi, subhanallah, abinda nake itikadin shi kuma nake bauta ma Allah da shi, anna Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah hafizahullah, shine cewa a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani hafizahullah min al-mujaddidin, yana daga cikin masu sabuntawa, alladhina yasduqu alaihim qaulur rasul, wa'anda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke gaskata a kansu. Wani faɗi? Inna Allah yab'athu ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha amra diniha. Kun lura? Wannan shi ma littafin malamin Shi'a ne ya rubuta shi, Hikmat Ar-Rahman, qira'a fil manhaj al-muhaddithin, a qira'a fil manhaj al-hadisi inda al-Albani, bincike akan manhajin hadisi a wurin al-Albani, khabarul ahad fil aqaidi wal ahkami namuzajan. Mu malaman ma gaske haka malaman mu suke. Sannan ya ɗauko ta'arifin al'alamar Albani ɗin dangane da asalafiya, cewa me asalafiya, ya faɗi ta'arifin da na yi muku alkawarin zan karanta muku, amma na ga kamar lokaci yana tafiya, saboda haka zan takaita dangane da karanta me yake nufi da asalafiya. A taƙaice abin da yake nufi da asalafiya shine wannan khairul, wannan karnonin guda uku, sahabbai, tabi'ai da tabi'i at-tabi'in, su ne as-salaf a istilahi. A luga as-salaf shine magabata, wanda ya gabace ka. A istilah wannan shine ta'rifin salaf a wurin Albani. Sannan manhajin su kamar yadda na ce da zu, duk da yake za mu iya ishkal, ɗazu ban yi ba, in za ka iya, kana da haƙƙin ka ashkala akan tarifin shi na salaf ɗin da kuma ingancin bin salaf ɗin da waɗannan tarifin na farko. Sannan kana da haƙƙin ka ashkala akan cewa da gaske ne hadisin mutawatiri yana haifar da ilimi ko bai haifarwa, kamar yadda muka gani a wurin Shekul Islam da sauransu. Da gangan na ƙi kawo ina ishkalolin guda biyu sai a lokaci a nan yanzu a matsayin ishara, saboda in ka ce salaf su ne wayannan kanonin guda uku, wani zai iya ce in ka ce salaf su ne wayannan kanonin guda uku, to tsakankaninsu an saba ko ba a saba ba, an yi yaƙi ko ba a yaƙi ba, yaƙoƙi, to wanne ne manhajin a cikinsu, wanne ne wannan ka bi manhajin? Kun gane wannan? Ku riƙe shi a matsayin bahasi, ba yana son kawo shi ba ne, wai ba to ba yana son shige shi ba, kai kawo wa yana kawo, ba yana son shige shi ba ne. Cewa me ake nufi da salafiya, sannan me ake nufi da manhajin salafiya. Kamar lokacin da Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ba a samu niza' ba a cikin wayannan kannonin guda uku na salaf akan cewa wannan damir din na hadisin da muke bincike yana komawa ne ya zuwa ga Allah, kuma komawar idafa din sifa ya zuwa ga mausuf. A cikin salaf din su wane ne suke da wannan ra'ayin? Kuma ka takaita salaf din a cikin waɗancan kannonin guda uku nake nufi, ba bayan su ba. Duk gabaki ɗaya ra'ayin su kenan akan cewa zamirin na komawa ya zuwa ga Allah misali, sannan kuma me? Sannan kuma komawa irin ta idafa din sifa ya zuwa ga mausuf da ma'anar tashbihi da tajsim. Kun gane ni? Ku bar shi a matsayin bahasi. Sannan biyu, idan ka ce tawatur yana ifada ilimi shi akan kanshi, da gaske ne akan itlaqin shi? Akwai ruwayoyi, kawan barin ba da misali, akwai ruwayoyi da yawa mutawatira a wurin shi'a ba su inganta ba a wurin sunna. Akwai ko babu? Akwai ko babu? Akwai ruwayoyi mutawatira a wurin sunna ba su inganta ba a wurin shi'a. Akwai ko babu? To tawatur din ya inganta kenan? Wannan ruwaya mutawatira ce a wurin ba ta inganta a wurin sunna ba. Wannan ruwaya mutawatira ce a wurin sunna ba ta inganta a wurin mu ba. Tana zartuwa akan mu, tana zartuwa akan su, ba ta zartuwa. Ko ana nufin tawatur tsakankanin wata ta'ifa kawai? Shi ma wannan ka bar shi a matsayin bahasi, ba za mu iya shiga cikin shi ba. Kun gane abin da nake nufi? Har yanzu akan wannan hadisin na Halittan Adam akan surar shi. Ban kawo muku ra'ayin Shi'a ba ko? Na kawo? Ba na yi muku alkawarin cewa zan kawo muku ra'ayin Shi'a ba? Misali ɗaya kawai daga cikin malaman Shi'a din ko? Na ce muku. Akwai a Sayyid Imam Khomeini a cikin al'arba'una hadisan din shi, hadisi na 38, in ka koma ka duba ba zan iya kawo maka shi duka ba. A cikin hadisi na 38 ya zo da shi wannan hadisin. Kun ga yadda ake yin bazi. Khalaqa Adama, inna Allah khalaqa Adama ala suratihi. Bayan allutayya da allati na farko dukuna yana cewa bi sanadil muttasili ila Shaykh al-Jalil Imad al-Islam Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini rahimahullah an iddatin min ashabina an Muhammad ibn Muhammad ibn Khalid. Wanda bai san wannan ba, yana nufin isnadin shi al-Imam al-Khomeini tun daga gare shi har zuwa al-Kulaini. Kun gane ni? Wato shi ba shi in zai je Kulaini ba yana zuwa ba ne ya ɗauke shi kamar yadda muke ɗauka alkafi nake nufi abada. Shi alkafi din ya karance shi ne daga mashayikh tiryan. In zai karanta maka hadisi yanzu a kafi, sai ya fara gaya maka isnadin shi tukunna tiryan, daga shi da malamin shi da malamin malamin shi da kaza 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 har zuwa wanda ya ruwaito hadisin daga Kulaini a cikin alkafi. Shine yake cewa bi sanadil muttasili ila Sheikh Aljalil. Kun lura da wannan? To shine har ya hada da Alkulaini din, an Ahmad ibn Muhammad ibn Khalid an abihi, wa'annan su ne malamai a wurinmu, an Abdullahi ibn Bahar an Abi Ayyub al-Khazzaz an Muhammad ibn Muslim kala sa'altu Aba Ja'far, na tambaya al-Imam al-Baqir alaihi salam amma yarwuna, dangane da abin da ahlus sunna suke rawaitowa, anna Allah khalaqa Adama ala suratihi, cewa Allah ta'ala ya halicci Adam akan surar shi. Wato hadisin yana yawo a lokacinsu, kun gane ni? Mahallin bahasi ne ko tun a lokacin hadisin. Muhammad ibn Sinan sai ya je wurin al-Imam al-Baqir alayhi salam ya tambayin shi daga da wannan hadisin cewa da gaske manzon Allah ya faɗa haka. Faqal, sai ce hiya suratun muhdathatun makhluqa, sura ce fararra halittatta, ba sura Allah ba. Wastafaha Allahu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya darje ta, waktaraha, ya zaɓe ta ita sura ɗin. Wato surar da Allah ya halicci Adam a kanta, sai da ya darje tsakankanin dukkan sauran halittu, ta su ta Adam daban ce. Wannan surar da kake ganin kanka akai nake nufi, abin da yake nufi kenan, ta wata sura ce fararra halittata wadda Allah ya darje ta, ya zaɓe ta akan alasa irin suwaril mukhtalifa, akan dukkan sauran surori waɗanda suke mabambanta na sauran halittu kenan. Fa adafaha ila nafsi, shi yasa sai ya jingina ta zuwa ga kanshi, saboda sura Adam, wannan surar da kake akan ta yanzu, ita ce mafi darajar sura daga cikin surorin dukkan halittu. Domin wannan darajar ta sura Adam sai Allah ya jingina ta zuwa ga kanshi. Kaga wannan ɗaya daga cikin ma'anoni guda huɗu da muka faɗi kenan. Kafin zo maka ɗaya ma'anar. Kun lura? Kun gane ma'anar wannan? Sai ya jingina saboda sharaf ɗin sura Adam, saboda haka sai ya jingina, wato wannan idafa ce ta tashrif. Kun lura? Ba ku bani ansa ba? Good. Fa adafaha ila nafsihi, saboda haka sai ya jingina ta zuwa ga kanshi, kama adafa al-ka'bata ila nafsihi, kama yadda ya jingina Ka'aba ya zuwa ga kanshi, wa ruha ila nafsihi, kama yadda ya jingina ruhi saboda darajarsu ya zuwa ga kanshi. Faqala baiti wa nafakhtu fihi min ruhi. Kun lura? An lura da wannan? To sannan akwai wata riwayar irin wannan wadda As-Saduq ya rawaito a cikin littafin Shu'uyunu Akhbarir Rida. Ban zo da shi ba saboda na wadatu da wanda yake a cikin nan yanzu.
Bi sanadihi ila thamin al-hujjaj, da isnadin shi zuwa ga na takwas daga cikin hujjoji alaihi salam. Anil Husayn ibn Khalid kala, daga Husayn ibn Khalid yake cewa qultu lirridha alaihi salam. Yanzu kuma daga Ridha, na ce ma Ridha alaihi salam, yabna rasulillah, ya dan manzan Allah, innan nasa yarun, hakika mutane suna rawaitowa, wato wayanda ba mu ba. Kun ga a lokacin Arida ma an ci gaba da bahasi akan matsala din. Daga Albaqir akwai As-Sadiq, ko lura akwai Al-Kadim, sannan aka zo wa. To haka kowane lokaci cikin dukkan zamani ana tattaunawa akan matsala din. Saboda haka a lokacin sai wani ya zo ce ma Rida alaihi salam, hakika mutane suna ruwaitowa anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, hakika Allah ya halicci Adam akan surar shi. Fa qala qatalahumullah, sai Rida alaihi salam sai ce qatalahumullah laqad hadhafu awwal alhadith, hakika sun goge farkon hadisin, yana da sadar hadisin. Inna Rasulullah, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam marra bi rajulaini yatasabban, ya wuce ne ta gaban wasu mutane guda biyu suna zage-zage zagegeniya. Fasamiya ahadahuma yaqulu li sahibihi, sai ya ji ɗaya daga cikin su na ce ma abokin faɗan shi, qabbahallahu wajhak wa wajha man yushbihuk, Allah ya munana fuskarka da fuskar wanda ya kama da kai. Faqal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya Abdallah, ya kai bawan Allah, wato mai zagin, ya kai bawan Allah, la taqul hadha li akhik, kada ka faɗa haka ga dan uwanka. Fa inna Allah azza wa jal, saboda hakika Allah azza wa jalla khalaqa Adama ala suratihi, ya halicci Adam akan surar shi. Kaga ra'ayi na biyu a cikin Ahlus sunna akan cewa al-madrub, a ra'ayi na farko akan cewa ghairullah yake nufi, wato al-madrub. To al-Imam al-Khumaini yayi taujihin hadisin, an lura, bayan ya gama taujihin shi sai ya zo yana cewa bayan ya gama taujihin shi, taujihi mai tsawo mai tsawo mai tsawo, sai ya zo yana cewa la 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 la, daga ƙarshe ko ina aka bi yana komawa ne zuwa ga Allah, musamman in aka koma ya zuwa ga wannan suratihi din, zuwa suratul Rahman. Kaga yana cewa wa shahidu alaihi anna ba'd ar-riwayat tashtamilu ala jumlati suratul Rahman badalan min suratihi, musamman saboda wasu ruwayoyin sun zo ne da cewa da suratul Rahman maimakon suratihi. Kaga ya dace da Ibn Taymiyyah na wurin sosai, ya kuma saba da Albani. To a nan wurin ne sai ya fara sharhi na irfan, cewa me ake nufi da surar Rahman, me ake nufi da surar Rahman? An lura? Qauluhu lokacin da yake ta istafaha a hadisin Al-Baqir kenan alaihi salam, istafaha, Allah ya darje wannan surar, takunu safwa, abinda ake nufi shine wadda aka darje kashar, bi ma'anar khalis min ash-shawaib, da ma'anar kubutatta daga datti. Ba kuma na nufin wannan sura ce ta jiki ba, la'a, ba ana nufin siffofi na Allah subhanahu wataala. Kun lura? Siffofi wanda da wannan ne ya zama cewa kuma a nan Adam ɗin ba dole ya zama Adam Abul Bashar ba, yana iya zama Adam da ma'anar khalifa ɗin Allah azza wa jalla. Shi kuma haka ya kalla. Wannan wanda yake a cikin suratul Baqara da wanda yake a cikin suratul Araf wanda muka yi tafsirin su, wannan khalifan na Allah wanda ya zama masjudul mala'ika, masjudul mala'ika. An lura? Ina tsallake abubuwa da yawa dai. Fa yakunu lazima liwaqi al-istifa, saboda haka ne ya sanya shi ya zama ya cancanci darjewa da zaba fil kharij.
Wa laysa bi madmul al-mutabiqi lil ikhtiyar. Qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, qawluhu alaihi salam al-Ka'ba kaza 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 har zuwa ƙarshe. An lura? To wannan ne ya zama ya cancantar da shi, ya sanya shi har ya zama ya cancanci ya zama me, ya zama halifan Allah subhanahu wataala. Ina ta tsallake ne. Adam a nan wurin yana cewa ya qulul jawhari fi ila akhiri Adam. Me yake nufi da Adam? Wa yuhtamal an yakuna wajhu tasmiyati abil bashar bi Adam huwa annahu kana asmara laun. Kila abin da yasa ake ce ma Adam Adam shine saboda shi brown ne, shi yasa ake ce mashi Adam, amma ba dole shi wannan Adam din ake nufi ba. Yana iya wa abin da ake nufi shine halifan Allah subhanahu wataala. Kun lura? Yayi magana akan haka sosai wanda ban so in shiga cikin shi. Na muku ishara ne saboda kuna da littafin, sai ku koma ku duba. Shi a nan wurin abin da ya ɗauki sura, ya yarda akan cewa suratul Rahman Allah ya halicci Adam akan surar shi. Abin da yake nufi da surar shi shine ya zama mahallin tajalli na asma da sifat, kamar yadda muka taɓa faɗi a wancan wurin. Ya zama mahallin tajalli na asma da sifat, an lura? Saboda haka ya cancanci sujadan mala'iku, sannan da haka ne ya samu fifiko akan mala'iku, ya zama ya karɓi karantarwa daga Allah ta kai tsaye da mala'ikun sun kasa karɓa. To akan wannan surar da Allah subhanahu wataala ya halicci shi, ita ce ta sanya shi ya zama khalifa. So duk da yake ya yarda da ya dace da Ibn Taymiyyah da wanda suka tafi akan cewa damir din na komawa ne ya zuwa ga Allah, amma ya saba da su a wurin tafsir, a wurin sharhi, da ma'anar cewa su sun kalli surar ce ta zahiri ta jiki, kuma suka ce ba mahzur a cikin tashbihi da tajsim. Ibn Taymiyyah shi ma ya san wannan bayanin na sura da wannan ma'anar, ya hikaito shi kuma ya ɓata shi. Kun lura? In ka karanta bayanin talbisul jahmiya din za ga ya hikaito wannan nan a lokaci guda kuma ya ɓata. To amma Imam Al-Khumaini da wayanda suka tafi a matafiyar shi daga cikin urafa, su fahimtar da suka yi ma hadisin shine eh da gaske ne, ba hadisi ba ne wanda yake bai inganta ba, ya inganta, wato riwayan Ar-Rahman nan ya inganta, amma sura ce ya kamata ka fahimta me ake nufi da ita. Kun lura? Ita surar tana nufin wani abu daban ne. Su ne wayannan asma da sifat na Allah subhanahu wata'ala wanda suke tajalli a mahallin da ya dace. Kuma mahallin da ya dace shine wani al-haqiqal muhammadiyya din, ruhin manzon Allah Muhammad alaihi afdalu salawatul musallin, akan surar shi Allah ya halicci manzo, wato ya bashi siffofin shi da asma din shi da sifat din shi gabaki da ya zama mazhar atam na al-ismul azam. Kun lura? Da haka ya fahimci shi hadisin. Bayan wannan sai in ce muku, in da in ce muku, kun ga hadisi guda ɗaya kawai, amma dubi yadda malamai suka yi ta kai komo akan bincike akan shi, kuma har yau ba a gawa bincike akan shi wannan hadisin ba. To kuma akwai da yawa irin haka. To kai yanzu idan ka ɗaga wani hadisi wanda bai maka ba, akan wani asasi za ka yi bincike akan shi? Tukuna kai wane ne? Kai madrasa ne a cikin karatun hadisi? Su wane ne malamanka? Akan waƙa dogara? Kun gane abin da nake nufi? Da sauransu da sauransu da sauransu. Bayan haka sai in dawo ga IMN, dama kuma tuntuna a kansu da nake. In ce akwai alama sosan gasken gaske akan cewa ba su ji daɗin kotun da suka je ba wannan karan. Ya ƙara gyara zama. Sun je kotu 8 ga wata. Dama na gaya muku cewa sun sayi lokaci ne, kun tunan? Sun sayi lokaci a wancan karan, lokacin da wani daga cikin shaidun masu ƙara ya zo zai ba da bidiyo yana so a karɓa a matsayin shaida. Sai suka ce su ba su kalle shi ba, saboda haka a tashi daga zaman. Na ce muku sun sayi lokaci ne, in an ɓata lokaci su suka ɓata shi. Kuma daga ƙarshen al'amari kila za a kai a komo a karɓi bidiyo din.
Kuma abin da ya faru kenan. Inda a ce sun bari an yi wancan zaman, an karɓi bidiyon a lokacin, wanda daga ƙarshe abin da aka yi kenan a yanzu, to da kila prosecution sun resting case ɗinsu a yaushe? Ranar 8 ga wata, saboda witness ɗaya rage musu yanzu, wanda shine aka ba su 31 ga watan Maris ko su zo su kawo shi. Kenan kila da wancan ranar da aka jan da ranar sun gama case su prosecution, sai a sa rana defense su fara nasu, masu kare wanda ake kara. Kun gane ni? Amma ba haka suka yi ba. Sai suka yi raising objection, saboda haka aka daga case sai wannan karan da aka zo aka zauna. Lokacin da aka zo aka zauna, kamar ba su ji daɗi ba, saboda shi kanshi zaman ya wuce awa 6. An yi fiye da awa 6 ana zaman, tun daga wurin ƙarfe 11 har zuwa bayan ƙarfe 5 ana zaman kotun. Kuma an kawo shaidu daban-daban, kuma an yi tendering exhibits daban-daban. Su Falana sun yi ƙoƙarin su hana su kare a karɓi exhibits ɗin, amma daga ƙarshe dai ba wanda suka hana su kare a karɓa, duka an karɓa. Akwai dane guns, SIM cards, video tapes da sauransu da sauransu, kamar yadda 'yan jaridu suka ɗauko. Trial ɗin dama secret trial ce, shari'a a ɓoye ake yin ta cikin asiri, kuma su suka ja awa 6. Duk abin da prosecution suka kawo an karɓa, kotu ta karɓa. Falana yana so ya ce ai an taɓa a wata kotu ba karɓa, ce na ruwana waccan sunan ta kotu, wannan kuma a wurin mu a shi an ce wani fakihi bai bin fatawa wani fakihi, shi ma fatawar shi yake, kila su dace kila su saba. To kuma a wurin mu alkali dole fakihi ne, a wurin mu alkali fakihi ne. Saboda haka in aka kawo mutum kara wurin wani alkali sai ya mutu ko wani dalili ya sa aka ɗauke kes ɗin daga hannun shi aka kai wurin wani alkali, to sai dai a fara shari'a daga sabo. Ba za ku ce mashi mun kawo zuwa wuri kaza ne da alkalin jiya ba, abadan. Ina ruwan shi da shi? Ina ruwan shi da abin da alkali ya kai ya zuwa gare shi? Shi ma alkali ne, shi ma mujtahid ne. Kun gane ni? A wurin mu haka ne. To a nan ɗin ma haka ne, alkali haka suke, in dai darajar su ɗaya. Idan kotunan darajar su ɗaya ne a hierarchy ɗinsu, to abin da wannan alkalin ya yi bai da tasiri akan abin da wannan alkalin ya yi. Kun gane ni? To ya aka yi Falana ya zo yana kai kawo wannan argument yana da ban mamaki, wai ai a da ba karɓa ba. To shine duk aka bi aka karɓa. Kun lura? Duk aka bi aka karɓe su. Taban baya nufin cewa dan an karɓa wai dole ne ya zama cewa masu ƙara sun yi kaye. Ya rage ma alkali kuma yanzu ya auna shaidun da exhibits da aka kawo da sauransu din. Ina ganin kamar alkalin yana tafiya ne akan pattern ɗin shari'ar zaɓen shugaban ƙasa wadda aka yi ta ƙarshen nan. Duk abin da aka kawo yana karɓa, kuma duk complaint ɗin da aka yi yana kin karɓar shi. Kamar lokacin da suka zo da no case submission ɗinsu ya ce ba haka ake yi ba, yaƙi defense ɗin kenan. To haka ba a wannan karan, sai daga ƙarshe zai faɗi ra'ayin shi a kansu. To wai shine suka zo suna faɗin cewa wai karaman malam ta bayyana saboda kifaɗanci, duk evidences ɗin da exhibits ɗin duk an ka karɓa. To wai shine suke huce haushi, suna compensating kansu, suna consoling kansu, suna lallashin kawo kansu cewa oho dai, duk da haka dai sai da karama malam ta bayyana. An zo ana so a sa bidiyon yaƙi ya playing, aka yi ya play yaki, da ƙarshe sai dai aka karata aka yi playing ɗin shi a laptop. To an dai playing ɗin shi ya playu, kuma an karɓe shi a exhibit ko ba karɓa ba?
Ku kuna buƙatar wata karama ne ma? Akwai karama da tafi shekarar malam 5 a cikin kurkuku? Akwai? Duka cikin karamomi akwai da ta kai wannan? Babban karama ce cewa malam ya yi shekara 5 a kurkuku. Ba karama ba ce? Ba Mustapha Gadon Kai ya ce lalle an nuna karama ba? A ilahi ajib? Ya ce duk wani harsashi an yi amfani da shi, duk wani makami, duk wata makasa. Amma tun da Allah ya ce ba zai mutu ba, ya mutu? Bai mutu ba. To akwai karama da tafi wannan cewa ya zauna a kurkuku shekara 5? Har sai kun nemo wata sabuwa kuma? Karamar zama cikin kurkuku shekara 5 ba tafi ƙarfi ba akan karamar rashin playing din video? Wane ya fi? To da ƙarshe dai abin da ya faru kenan, ya zama cewa an yi fiye da awa 6 ana zama, kuma sun fusata sosai, kuma sun yi zage-zage. Falana dan ya koma har sai 31 ga watan March. Wannan kenan. Sai kuma batun Biden. A taƙaice na gaya muku cewa akwai abubuwa da yawa da ya kamata ku kalla tukuna kafin ku iya hukunci akan cewa zai yi nasara ko ba zai nasara ba. Dukkan mu'ashirar suna nuna cewa Biden bai san abin da yake ba, bai san me ya kamata ya yi ba. Kuma duk abubuwan da muka faɗi kamar suna zuwa suna faruwa haka din. Na farko ya ce yana so ya koma JCPOA, amma har yanzu ya kasa komawa saboda dalilai masu yawa. Ban son ɗauki lokaci mai tsawo. A cikin minti 5 nake so in gama abin da yake zai iya kaiwa minti 40. Saboda Isra'ila ba ta so, sannan da wasu ƙasashen banda Isra'ila ba su so, kuma shi Biden ɗin yana so quite okay, amma kuma kamar bai da ƙarfi. To harin da suka kai da Amerika ta kai a Syria, shi wannan babban dalili ne akan cewa ba bambanci tsakanin Trump da Biden ɗin, kamar yadda na ce. Sun ce an kai masu hari a Iraq, amma su sai suka kai wai ramuwa a Syria akan interest ɗin Iraniyawa da sauransu. Kuna cewa za ku yi, za ku kuna so ku dawo JCPOA, amma kuma kuna kai hari. Sannan banda haka ya aika da B-52 bombers wanda suke iya ɗaukar nuclear weapons. Kun lura? To da kuma mu'amalar shi da ƙasashe kamar China da Russia, yanzu ya ɗora takunkumi akan wasu jami'an gwamnati na Rasha. Shine Lavrov yake ce masu mu ma za mu rama, kuma Rashawa sun fi su iya diplomasiya da siyasa. Kuma wannan takunkumin da suka ɗora da sanctions da sauransu ba wani tasirin da za su yi akan Rasha. Duniya yau ba irin duniyar da ba ce. To yanzu bill ɗin shi ya yi passing na 1.9 trillion, trillion gurin biyu, wanda ranar Juma'a idan ya yi signing za a fara ba mutane dala 1,400 one off. In an ba mutum an ba shi kenan, ba za a ƙara ba shi ba. To na farko wannan 1.9 trillion ɗin bashi za a ciyo shi kamar yadda na taɓa gaya muku, kuma zai sanya bashin da ake bin America, budget deficit ɗin America zai kai trillion 30 na dala a yanzu. Kun ji ni sosai? Dala trillion 30 bashi. Sannan kuma bill ɗin gabaki ɗayan shi ko Republican ɗaya ba wanda ya voting for it a Senate da House. 'Yan Democrats ne kawai suka yi. Kuma in fact a House ma Democrats ɗaya ya zame ya koma gefen Republicans, ya kada kuri'a tare da su. Kun gane? A Senate kuma dama haka na aka yi 50-50. Ko Republican ɗaya bai iya gamsarwa ba. Wato kenan shi wannan faɗan yana nan a yanda yake tsakanin Democrats da Republicans. Saboda haka a taƙaice dai kawai musan inda America za ta ba, na ta takaitawa ne. Duk abubuwan da muka yi magana a kansu kamar suna nan suna tafiya akan yadda suke, har akan Iraniyawan ma har yanzu sun dage akan siyan koma JCPOA. Ruhani kullum magana kenan.
JCPOA. Abin yana da ban takaici ƙwarai da gasken gaske. Wayannan su ne abubuwan da nake so in faɗi, kuma na gode ma Allah subhanahu wata'ala akan damar da ya bani na faɗe su din, kuma ina nan akan ra'ayoyina, babu mai iya jijjiga ne. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad.